Gaya wa mutane abubuwan da halin kamfani yake ciki. Mun zaɓi kuma mu dinga ba ku update na short clips na videos irin wannan. Kamar yadda bayanin da muke so mu yi yanzu shine musamman akan yadda ake registration na EHA. Mutane da yawa suna mistake. Kuma mun yi bayanin irin mistake ɗin da ake yi a program ɗinmu na wannan satin. Idan baka saurara ba, ka saurara. Idan kana da problem irin wannan, mun faɗi hanyoyin da za ka bi wajen da za ka yi maganin abu. Na biyu kuma sai update akan issue ɗin da kamfani ya sa a cikin back office na deleting account. So mutane da yawa mun samu labarin da yawa sun je sun yi deleting account ɗinsu. Har kullum muna gaya wa mutane, abin da ka ga baka sani ba, ka yi tambaya akai kafin ka yi. Duk wanda ya deleting account ɗin shi, muna masa albishir da cewa ya rasa account ɗin shi, gaskiya babu damar dawo da shi. Saboda sai sun gaya maka cewa kai deleting account naka, ka yi deleting ɗin shi for life, har abada. Kuma ka yadda, babu undo, ka ce ka yadda kai deleting account ɗinka. Abin da dai zan ba mutane shawara shine za mu bayar da videos yadda kowa zai canja password ɗin shi, ba resetting password za a yi ba, updating za a yi. Za mu nuna yadda mutum zai je ya shiga cikin account ɗin shi ya canja password ɗinsa. Because mutane da yawa wasu sun san password ɗinsu. Wasu za su iya amfani da wannan damar su je su goge maka account ɗinka. Duk wanda aka goge account ɗin shi ko account ya gogu, babu sauran gyara. Don haka muna ba da shawara kowa ya kiyaye, ya canja password, ya ga abin da ya kamata ya yi. Then a ƙarshe ina son ƙara ba mu shawara akan cewa mu ci gaba da addu'a. Addu'an nan mun faɗa ita ce kaɗai abin da yanzu muke buƙata, ita za ta fitar da mu. Domin akwai abubuwa da suke faruwa daidai wannan lokacin, zai zama program da muke a gidan rediyo ma zai zama ya gagare mu saboda wasu dalilai. Amma hakan ba ta faru ba, sai dai muna ganin ƙishin ƙishin ɗin faruwar hakan. Duk da cewa ko da mun daina program a gidan rediyo yanzu, ba mu da wata matsala. Duk abin da ake yi a gidan rediyo mun yi, duk irin saƙon da muke so ya je ga mutane ya je. Kuma kafin gidan rediyo muna da hanyoyin sadarwa, za mu ci gaba da amfani da su ta wannan ɓangaren. Ko da ta peer to peer ne. Muna da groups na WhatsApps, groups na Telegrams, muna da Facebook Rangers, muna da hanyoyin da muke shigar da saƙuna yana da yawa. Shi gidan rediyo ne ya zama na wani guri ne zai tattara mutane lokaci guda su saurara. Kuma ko da an yi hira a gidan rediyo, muna ɗaukan ta ne mu saka a kan platforms ɗin nan, mu rarraba su mu tura. To ni wannan shine shawarar da nake ba mu, mu ci gaba da addu'a. Wannan muka gani, ba mu san kuma abin da zai zo nan gaba ba. Amma ta ɓangaren Ja Lifestyle sai dai mu ce san barka. Don haka komai ya zo, komai ya zo kusa. Kawai mu yi addu'a kuma mu tsarkake zuciyarmu, mu nuna, mu ji a ranmu cewar wannan abin za mu yi shi ne don Allah kuma mu taimaki mutane. To Allah zai taimake mu. Assalamu alaikum. Allah ya albarkaci wannan kamfani kuma ya albarkaci mu a cikinsa. Na gode.